Saboda haka shi yasa da aka ga dan an zo ana zargin ka ko ana zagin ka ko ana cin mutuncin ka, kana karantar da addini da sharri, wallahi dai kai haƙuri kawai. Yan Shi'a da kake kallon su sai a hankali. Malam Sheikh Albani Zaria, Allah ya masa rahama, ka san yan Shi'a sun taba masa sharri, suka kirkiri labari akan waye yayi ciki ma wata hatta aihu, har anguwa sai da suka faɗa, kuma wallahi ƙarya ne. Har alƙalin kotun da aka yi shari'a sai da suka faɗi sunansa, wallahi kuma ƙarya ne. A jaridan Almizan shekaran 1999, ina tsammanin 1999, 1998 to 1999, don su yi condemning ɗinsa. To su haka suke. To yanzu irin wannan sharrance-sharrancen shine mene? Shine da aka ga wasu ahalus sunna, 'yan ƙungiya da kungiyanci, suna iya bushi suna watsawa cikin al'umma. Ka gani, Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan, littafinsa ne wannan muke karantarwa, sharhin littafinsa ne. Sannan a ranar Asabar akwai littafi da nake karantarwa na Aqidatu Tauhid a majalisin Dutsen Tanshi na Dr. Idris Abdulaziz, na Fauzan ne. Sannan saboda ƙaunar wannan malamin da nake, akwai ɗa na fa, ina da ɗa mai suna Fauzan, amma ka san sai da aka mun shari wai na zagi wannan malamin, wai na ce wai bai san komi ba. Wallahi tallahi da gaya maka bala shi ne shi yasa malam ka san Allah, in baka shiga harkan karantarwa ba, ba za ka sana shari a duniya ba. Ina ga idan zan zage shi ko zan ci mutuncinsa, me ya haɗa da littattafansa? Abu na farko kenan. Ko ba ƙauna tsakanina da shi, me ya haɗa ni ma da sa sunansa a cikin 'ya'yana? Amma masharranta, 'yan ƙungiyar sharri, ulama'u sharri, da suka ce wai na ce wai na zage shi, wai na ci mutuncinsa, na ce bai san komi ba. A nemo kuma inda maganan yake an rasa. To haka ne mutane suke wallahi malam. Shine wani kawai zai sha shayin sa ya kirkiri labari ya abin nan ya zo ya faɗa. Haka wasu 'yan ƙungiyar sharri da muka je wani lokaci da muka je suka je suka yi, sun je sun yi ƙara na, muka zo sun ce wai na raina wai fadan Bauchi. Kai kaji, wai na raina fadan Bauchi, wai ba na ganin kowa da gashi a garin nan, na raina fadan Bauchi. Na ce to a kawo inda ma a cikin karatu na magana akan fada kawai a kawo. Wallahi fa buhital lazi kafara, sai kame kame. Ha, inda ma a cikin magana na kawai na kawo maganan fada a kawo kawai. Sharri, makirci, ai mun raina fadan Bauchi. Ce to sai a kawo inda muka raina fadan a kawo. Ha, to sai Allah ai bala har sharrin ma a rasa ma wanda za a yi. Shine sharrin ma a rasa wanda za a maka wallahi bala. To haka mutane suke. Shine Allah ya sauke kawai mala, Allah ya sa mu wanye lafiya. Yasa in dai kana karantarwa irin wayannan abubuwan, kar ma ka diga makallan su kawai. Yawa, kana karantarwa zagi da sharri da kazafi na social media da sauransu, wannan duk kar ka kalla. Sa gaban ka gadi kawai, ka san aikin me kake yi. Yawa, kowa yana ba da abin da yake hannunsa ne. Abin da yake hannunka shi zaka bayar. Suna sharri, kai kuma abin da kai yake hannunka karatun ne shi kake bayarwa. Shikenan, mutum ya je yi ta yi. Yawa, mutum ya je yi ta yi. Allah ya sauke, Allah ya shiri mutanenmu. To wannan shine. To idan sahabban annabi za a zage su a ce wai ba su son annabi, ka ji fa mutanen da malam suka tashi suka tafi suka je suka ba da jininsu, za a je yaƙi, in ba a kashe mutum bai dawo yana kuka bai mutu ba. Wai shine wai yau da aka dawo ka zo ka ce wai ba addinin gaskiya yake yi ba. Wai shi kake zargi? Mutumin da za a ɗaura masa aure yau yau Mutum zai yi aure fa, gobe a ce akwai yaƙi, kwana ɗaya da matan wallahi zai fita. Annabi na tare shi na a'a, kaɗan dakata mana, jiya jiya kai aure. Zai ce a'a annabi, za mu fita wajen ɗaukaka kalman Allah. Wannan ba su ne sabon annabi malam. Allah ya ce minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Za su je wajen yaƙi, wanda aka kashe su masa murna, wani zai dawo bai mutu ba yana kuka, dan me yasa ba a kashe shi a wajen yayi shahada ba? Sun ba da jinin su wa addinin Allah. Wai yau dan shi'a wayannan wai su ne abun zagi a wajenka. Ka san yan shi'a ba su da kunya sosai. Shine Allah ya sauke, Allah ya keɓo bayi. Saboda haka dole sai an yi haƙuri, an kau da kai. Tunda aka zagi sabon annabi, annabin ma ba a bar shi ba, to kai ma ba za a barka ba. Yawa, kawai a kau da kai, a karantar da addini kawai. Mai magana ya je ta maganansa, ta ba su aiki. Ba su gama da wannan ba sai wannan ya zo, ba su gama da wannan ba wannan ya taho. Haka ake yi. To da haka da haka da haka har Allah madaukakin sarki ya bayyana addinin sa, ya shiga lungu da saƙo. Allah ya ba mu juriya da haƙuri. Wannan kenan. Malam ya ce sun maqala fil ansar, sai Allah ya faɗa akan mutanen garin Madina. Allah ya ce walladina tabawwa'u ad-dara wal iman, wa'anda suka zaunu a garin Madina kuma suka yi imani da Allah min qablihim, kafin zuwan wa'anda suka yi hijira. To da kaga yuhibbuna man hajara ilaihim, suna son wa'anda suka yi hijira zuwa gare su. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan, kuma ba sa samun wani kaikayi a cikin zuciyarsu, mimma utu, cikin abin da suka ba su. Wa yu'thiruna ala anfusihim, suna hana kawunansu, walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata, ko suna da buƙata. Malam, mutumin garin Madina ne fa, ba muhajiri zai yi hijira daga Makka ya zo Madina, zai zo gidansa, nan akwai ɗakuna biyu, ko nan akwai ɗakuna huɗu, nan akwai ɗakuna huɗu, sai ya ajiye shi a tsakiya, ya ce ɗauki fat ɗin da ya maka. In matansa biyu ne, zai fito da biyu, ya ce to ɗauki wanda ta maka in saka ka aura. Alaji, wa'annan fa su ne sabon annabi. Dukiya ne ina da shi, jarin miliyan 1 ne, zai ce to zai raba biyu, ya ba shi 500,000, ya ɗauki 500,000. Wayannan fa su ne sabon annabi. Wayannan sun cancanci zagi malam? Kai yanzu zaka iya? A to irin wannan ne ya faru da Abdurrahman bin Auf lokacin da ya hijira. An zo an masa wannan gatan, ya ce a'a, shi bai da buƙata, gwada masa hanyar kasuwa kawai. Fara dako a cikin kasuwa har ya zo ya gina rayuwarsa, ya samu jari, sai da aka wayi gari yana ɗaya daga cikin manya-manyan masu kuɗi a cikin garin. To kun ji kenan. Tama yau makirci irin na 'yan shi'a, bakin kaya, bakin tafiya, bakar aniya, bakar zuciya, kuma ba a tuba ba ana wuta. Eh, to wannan shine mene, su ne abun zagi a wajensu. Wallahi sahabban annabi ba sa'o'in mu ba ne ba malam. Yawa, shi yasa annabi ya ce Allah Allah fi ashabi, ya ce Allah Allah Allah, ina hada ku da Allah, ku kiyaye kanku da sahabbaina. Yawa, kiyaye kanku da sahabbaina, ka kiyayi zagin sahabin annabi. Annabi ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sahabbaina. Falau anna ahadakum anfaqa misla uhudin dhahabin ma balaga nisfa ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Kada ku zagi sahabbaina. Da ɗayan ku zai ba da kyau, dai ba da sadaka misalin na dutsen Uhudu na zinare, sahabin annabi ya zo ya ba da gwangwani ɗaya na shinkafa, to yafi naka na zinaren nan. Gwangwami ɗaya idan ya bayar yafi naka. Amma kaga yan shi'a da yake ba su da hankali, wayannan su ne abin zagi a wajensu. Allah ya sawaki. Yawa, Allah ya ce wa man yuqa shuhha nafsihi, duk wanda ya hana kansa ya ba wa dan uwansa, fa ulaika humul muflihuna. Babu shakka wayannan su ne masu samun rabo. Mu fa yanzu ba fa gidanka aka ce ka raba Ka ba wa ɗan uwanka ba. Ba fa matarka aka ce ka saka ka bashi ba, ba fa dukiya jari aka ce ka bashi ba. A'a, mu so ƴan uwanmu ma iya soyayya ne ga gare mu mu yanzu. Wane bai son wane, wane ya tsani wane, wane wai jinin su bai haɗu da wane ba. Aikin kenan. Matukar kaji ana magana wai jinin ka bai haɗu da wane ba, kai munafiki ne. Jinin ka bai haɗu da shi ba, yana musulmi. Innamal mu'minuna ikhwa. Kai munafiki ne kawai, kai munafiki ne. Ka ji a kasuwa mutum na cewa wai shi jinin su bai haɗu da wani ba. Kai bakin munafiki ne kawai, ka gyara ɗabi'arka shine. Ba wani musulmi wanda ka isa ka ce wai jinin ku bai haɗu da shi ba, in dai kai mutumin kirki ne. Sai dai idan kai munafiki ne, munafikin musulmi ne kai shine. Sadaka dole ne mu so junanmu, mu so ƴan uwanmu, mu taimaki junanmu, mu taimaki ƴan uwanmu musulmai. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa matukan bawan na taimakon ɗan uwansa. To amma yau taimakekeniya ta ƙare a tsakaninmu, soyayya ta ƙare a tsakaninmu, ba mu ƙaunar juna, kowa kamar na kallon hanjin ɗan uwansa. Yawa, wannan shine musulunci? Ba musulunci ba ne wannan. Ba mutunta juna, ba kimanta juna, ba sanin darajar juna, duk saboda me? Saboda kiyayya na banza, saboda hasada ta banza, saboda keta ta banza, saboda bakin hali na banza wanda muka ɗauka wa kanmu. To wallahi mu gyara ɗabi'ar mu, mu kyautata ɗabi'ar mu, mu kyautata zamantakewar mu, mu so junar mu, makwabci da makwabci, kyautata alakanka. Annabi cewa yayi, ma min muslimin ya mutu, ba wani mutum musulmi da zai mutu, fa yashhadu alaihi salasatun min jiranihi, ya samu shaidan mutum uku daga cikin makwabtansa su ce wane mutumin kirki ne, kai an yi rashi, wane Allah ya masa rahama. Face sai Allah madaukakin sarki ya ce, qad qabiltu shahadata ibadi. Allah zai ce na karɓi shaidan da bayina suka bayar akan ka, wa gafartu laka fi ma baini wa bainak. Abinda ke tsakanina da kai wanda yake ɓoye, Allah zai ce na yafe maka. Malam, ka daure ka zauna da mutanen anguwanku lafiya, ka daure ka zauna da makwabcinka lafiya, ka daure ka samu shaida na ƙwarai a rayuwarka. Mu guji gaba, mu cire keta, mu cire kiyayya a tsakaninmu. Cire kiyayya a tsakaninmu ba inda zai kai mu wallahi sai hauya. Yawa, haka kawai mutum zaka ga kawai ya fara jin haushinka, wai me ka masa, wai shi ma bai sani ba, wai jininku ne bai haɗu ba. Ka ji munafiki. Ah, jininku bai haɗu ba, kai munafiki ne kawai shine. Haka kawai fa, ba laifin sama bare na ƙasa, wai jininku ne bai haɗu ba. To ka je gaban Allah za ka yi bayani. Yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi a Bukhari da Muslim, ya ce ku saurara, la tu'minu hatta tahabbu. Annabi ya ce wallahi ba za ku taɓa imani ba, ba yadda za a yi ka yadda kai musulmi ne, ba yadda za a yi ka yadda kai mumini ne, wallahi har sai kun so junanku. Wallahi mumini baya kiyayya da wani mumini, sai dai idan ka ɓata addinin Allah, ko ka ƙi Allah, ko ka ƙi sunnan annabi, ko ka ƙi sunnan annabi, ko ka ƙyamaci annabi, sai ya ƙyamace ka. Annabi ya ce wallahi ba za ku yi imani ba, wallahi hatta tahabu, sai kun so junanku. Sai annabi ya ce ala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Annabi ya ce ba zan muku nuni akan wani abu wanda idan kuka yawaita yin sa za ku so junanku, kiyayya zai ragu a tsakaninku ba. Sai annabi ya ce afshu salama bainakum, ku dinga watsa sallama a tsakaninku, ku dinga yawan sallama da juna, yana rage kiyayya, yana rage gaba. Kar ka zo ka shige dunkum kana kallon mutane kaman kana jin haushin su. Duk lokacin da ka zo shigewa kaga taron mutane, kai musu sallama. Yawa, kar ka ce ana cin naman ka a anguwa, ana gulman ka, Ka zo ka shige kikam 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 kikam, ba ruwanka da kowa. Akwai ranar da dole sai ka nemi kowa. Dole ne, ba kai saka rayu kai kadai ba malam, wallahi sai ka nemi kowa. Yawa, ba za ka gane mutane suna da fa'ida, suna da amfani a gare ka ba. Yawa, sai ran da kai ka mutu ko naka ya mutu. Sosai. Kai kaɗai dai ba za ka yi sallan ba ai, ko kana da buƙata? In kai ne kana da bukatan a maka sallan, to a ranar za ka gane mutane suna da fa'ida. Ashe a zauna da mutane lafiya da ranansa. Zauna da mutane lafiya da ranansa.